Danna ƙirji, wato CPR a turance, wata dabara ce mai matuƙar mahimmanci da ake amfani da ita wajen bayar da agajin gaggawa ga mutumin da ya samu hatsarin tsayawar zuciya wanda ake kira da cardiac arrest a turance, ko kuma wanda ya samu hatsarin tsayawar numfashi wato respiratory arrest. Duba da mahimmancin wannan dabara wajen ceto rayuwar mutumin da ya samu wannan haɗarin, Waraka Media Concept Development Hub ta yi duba ga matakan da ake bi wajen aiwatar da wannan dabara kamar haka. Da farko mutum zai duba ya ga cewa shin mutumin da ya sami haɗarin yana cikin hayyacinsa ko kuwa baya ciki ta hanyar taɓa shi tare da tambayarsa ko mai ya same shi. Idan bai amsa masa ba, to sai ya yi ƙoƙarin ba shi agajin gaggawa da ya dace. Ana so ne a kwantar da shi mara lafiyar a dangaryar ƙasa ko kuma kan wani abu mai tauri, sannan sai mutum ya durƙusa kusa da mara lafiyar, gwiwoyinsa a ƙasa. Sannan sai mutum ya fara shirin aiwatar da wannan dannan ƙirji kamar haka. Mutum zai ɗora dunduniyar hannunsa ɗaya a tsakiyar ƙirjin mara lafiyar, sannan ya kawo ɗaya hannun nasa ya ɗora shi kan na farko. Sai ya fara dannawa da sauri da sauri kuma da ƙarfi kamar zurfin inci 2 zuwa cikin ƙirjin mara lafiyar. Haka kuma an so a yi adadin dannan 100 zuwa 120 a cikin daƙiƙu 60. Yayin da ake aiwatar da wannan dannan ƙirjin, a lokaci guda kuma ana so a dinga busa ma mara lafiyar iska a bakinsa, wanda hakan na taimakawa ƙwarai wajen farfaɗowar mara lafiyar. Yadda ake aiwatar da ita kuma wannan busar iskar shine kamar haka. Mutum zai kama haɓar mara lafiyar sai ya ɗan ɗaga ta yadda kan nasa zai zamo ya yi baya, yayin da hancinsa kuma ke kallon sama. Sai kuma a saka hannu a toshe hancin nasa, ta yadda idan an busa iskar ba za ta zamo tana zurarewa ta hancin nasa ba. Bayan an toshe hancin nasa sai kuma a fara hura masa iska zuwa cikin bakinsa, kamar busa guda biyu, ana mai tabbatar da cewa ƙirjinsa na ɗagowa yayin da ake yi masa busar. Mutum zai yi ta maimaita wannan aikin ne na danna ƙirji da kuma busar iskar har sai taimakon ƙwararrun jami'an lafiya ya iso, ko kuma ya ga mara lafiyar ya farfaɗo. A tuna cewa yana da matuƙar mahimmancin gaske kowanne mutum ya sami ƙwarya-ƙwaryar horo akan yadda ake aiwatar da danna ƙirji, wato CPR a turance, domin samun abin da ake buƙata yayin aiwatar da ita wannan danna ƙirjin. Kabiru Adamu Gabari, Waraka Media Concept Development Hub.